Bismillahi Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 54. Yanzu duk matan duniyar nan kaftin ya rasa wacce zai aura sai Huriya? Yarinyar da duniya ta gama ganin tsiraicinta? Yarinyar da ko ido ba ta da shi a yanzu? Anya kaftin yana cikin hayyacinsa? Ita Huriya ba mace bace? Da kike faɗin ya rasa wacce zai aura sai ita? Wani irin magana kike haka ne, Nafisa? Kaftin ya fi ƙarfin Huriya, bata cancance shi ba. Rantsuwa fa ne cewar kaftin ba zai auri Huriya ba. Shi ne yaya zai shammace ni? Kuma ya biya sadakin da zinari na da ban taɓa saka ba? ₦50 miliyan akan makauniya yarinyar da duniya ta gama da ita? Afa ya miƙe tsaye, ɗaga mata hannu kamar zai mare ta, sai kuma wata zuciya ta hana shi. A madadin haka ya nuna ta da yatsa. Ki san abubuwan da kike faɗa akan Huriya. Kamar kin mance a gaban waye kike tsaye ne? Ni fa mahaifin Huriya ne. Madadin ki farin ciki, jinin ki ya auri jini na, sai ya zama abin bakin ciki a gurinki? Idan kai ne mahaifin Huriya, sai me? Na yi farin ciki ɗan uwana ya ɗauko ‘'yar kishiya ya kawo a matsayin surukata? Ya tsallake Namra, ya tsallake duk yaran family, ya faɗa gurin Huriya? Afa ya murmushi ya girgiza kai. Yanzu na fahimci komai. Allah ya huci zuciyarki, yara kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Afa ya dariya mai sauti, ya fice daga ɗakin. Ita kuma ta ɗora hannu a kai, tana ta rawa kamar mai jin sanyi. Dama wannan ne dalilin zuwa? Har kana faɗa min kaftin ya haƙura? Ni kake yi ma wayo, yaya? Ko ba zai auri Namura ba, me yasa zaka amince masa ya auri Huriya? A cikin falo na za a nemi auren ‘yar kishiyata ba ‘yata ba? Duk tarin dukiyar da yaya da matarsa da ɗa ɗaya da suke ji da shi, ya rasa wa zai aura a duniya sai Huriya? Yarinyar da ido ya rufe mata? Aka tallata tsiraicinta? Yarinyar da uwarta ma mai aiki ce? Talakawa? Maƙasƙanta? Duk tarin dukiyar yaya, amma a ce yau Huriya ce yarinyar da za ta raba a cikin dukiyar gidanmu? Kuma ta ɓangaren da ya fi gwaɓi? Ta daki cinyarta tana jin kamar za ta yaga tufafin jikinta. A matuƙar fusace ta fice daga ɗakin, ta shiga ɗakin Huriya. Ta fara yaye bedsheet ɗinta ta jefar. Tana ɗebo kayanta tana watsarwa. Abubuwan da ke fashewa kuma tana fasa su, tana watsarwa tana kuka. Ashe sharri ne ya kawo ki ɓangaren nan. Ashe mugun abu na karɓa na ajiye, gashi nan yana bibiya ta. Momi, lafiya? Namara ta tambaya tana kallon yadda take watsa da kayan Huriya, duk ta fasa abubuwa. Momi ta jiyo, lokacin da ta kalli Namara sai tausayin yarta ya kama ta. Yayana ya ɗaure ni, ya ci amana ta Namara, ya ci mutunci na, ya watsa min ƙasa a ido, kuma ya nuna min ɗansa ya fi ‘yar uwarsa. Momi, dan Allah ki faɗa min me ya faru? Auren Huriya ya nema a gurin afanku, afanku kuma ya amince aka ɗaura auren a cikin gidan nan, yanzun nan. Namara ta ji kanta ya sara da ƙarfi. Aure, abin kamar ‘yar tsana? Ban gane aka ɗaura ba. An taɓa ɗaura aure haka babu kowa? Daga mahaifinku sai yayana da Yasir aka ɗaura auren. Wani abu ta ji mai sanyi ya ratsa kanta, ya sako har ƙafafunta. Momi, da gaske? Me zai sa na miki ƙarya? Yaya ya yi min abin da ban taɓa tsammani ba. Da a ce wani ne ya min ba yayana ba, ba zan ji zafi haka ba. Amma ba komai, kowa ya mai kyau zai gani. Kuma wallahi Huriya ba za ta sake zama a ɓangaren nan ba. Namara ta yi baya-baya ta fice daga ɗakin. Dama a bakin ƙofa take tsaye. Ɗakinta ta shige, ta rufe ƙofan. Ta zauna hawaye yana sulala mata a hankali. Aure? Ta tambayi kanta. Abin da ya kamar ba za ta fahimta ba. Shikenan, duk wani fata da take da shi, da kuma wanda iyayensa suke yi, ya tashi a banza kenan yanzu? Huriya ta shiga tsakaninta da Salim, yanzu kuma ta raba ta da kaftin, ta aure shi. Ta miƙe tsaye, ta isa gaban madubin ɗakin ta zauna akan stool tana kallon kanta. Wato ita bata kai ba ne da kaftin bai yi hauka a kanta ba? Ta yaya idansa zai rufe, ya tsallake ta ya faɗa kan ‘yar uwarta? Bayan duk abin da ya faru da Huriya. To da bata aikata ba ai ta yi abin kunya. Ta yi abin da cikakken namiji irin kaftin zai guji ta zama matarsa, ko don saboda kunyar duniya. Salim ma ya kusa hauka a kanta, amma kaftin ya goge mata hadda. Ta saka hannayenta ta share hawayenta. Har yanzu ji take kamar ba da gaske ba ne. Momi ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, ita ma tana kuka. Auren nan ba zai je ko ina ba. Kaftin da yake da zuciya da saurin fushi, kwana 2 za ta fita a ransa. Kuma na san Hajiya Turai ba za ta yarda ɗanta ya aikata irin wannan abin kunyar ba. Auren ba zai je ko ina ba, zai lalace. Namara ta miƙe tsaye da sauri ta shige ban ɗaki domin ba ta son Momi ta ga kukanta. Gani take bata cancanci zubar da hawaye akan namiji ba. Sai dai wannan sun zame mata dole. Ta zauna a ƙasa bayan ta rufe ban ɗakin tana kuka mara sauti.
Momi na ganin hakan ta san ‘yar gudaliyar ita kuka take, kukan baƙin ciki. Ita ma sai rauninta ya ƙaru. Jikin ban ɗakin ta tsaya tana bubbuga ƙofa. Namura, buɗe ƙofar, kar ki sa kanki a damuwa, kin ji? Na san babu daɗi, amma ki yi haƙuri. Kar ki ba damuwa ƙofa, don Allah ki kwantar da hankalinki. Ni kaina ba zan bar maganan nan ba, ba zan ƙyale lamarin nan haka ba. Kalaman na Momi sai suka zamar mata kamar makamashi mai hura wutar baƙin cikin da ke zuciyarta. Sai dai hakan bai sa ta buɗe ƙofar ba, har Momi ta gaji da tsayuwa ta fice daga ɗakin. Tana shiga ɗakinta ta ɗauki mayafi da mukulli, ko jaka bata tsaya ɗauka ba, ta nufi family house ɗinsu. Captain. A hankali ya fara rankwafa yatsunsa har ya jimƙe dabinon da ke hannunsa. Yana kallon dadinsa har lokacin an rasa mai cewa komai. Dadi ya murmushi yana kallon ɗansa cike da alfahari, kamar yadda kaftin ɗin ma yake kallon mahaifinsa, ya kasa gasgata kalamansa. Da alama dai kuna buƙatar na maimaita kaina ko? Abin da nake nufi a nan, Ami bata bari ya ƙarasa ba ta miƙe tsaye cikin tsawa da hargagi ta ce, "No! Ba na buƙatar ka maimaita mana sautin da faɗin mutuwa ya fi shi daɗin ji." Ta tofar da yawo. Tuf! Allah ya tsari gatari da saran shuka. Har abada ɗana ya fi ƙarfin wulaƙantacciyar yarinya, ‘yar talakawa, kuma wadda duniya ta gama ganin tsiraicinta wallahi. Alhaji Sadiq ya miƙe tsaye yana ɗaga Ami hannu. Hajiya Turai, sai dai haƙuri fa. Amma wallahi an ɗaura auren Jamal da Huriya yau. Idan baki yarda ba, ki kira Nafisa ki tambaye ta. Ami ta kalli Dadi da sauri, tana son ta ƙara tabbatarwa. Kaftin ya yi murmushi ya rufe idonsa. Har lokacin hannunsa na riƙe da dabino, ya kasa mai da hannun nasa kuma ya kasa sauke shi ƙasa. Munafurta ta kai kaftin, ka ce min ka haƙura, kuma ka juya ka shirya wani abin da mahaifinka? Cikin kuka Ami take tambayarsa, sai ya buɗe idonsa da sauri ya kalle ta a raunace. Wallahi Allah ban san komai a kai ba Ami. Hajiya Turai ta juye da dubanta gurin Dadi. Saboda me? Saboda me zaka aura masa wannan yarinya? Bai faɗa maka ya haƙura ba? Baka duba illar hakan ba a cikin zuri'arka? Dadi ya ɗaga mata yatsu uku yana nuna mata ɗaya bayan ɗaya. Saboda na isa, saboda yana son ta, saboda Allah bai haramta ba. Kin ga dalilan nan uku? Su suka sa na je na nema masa auren Huriya a yau. Mahaifinta kuma ya buƙaci a ɗaura auren a yau. Ikon Allah, abu dai kamar a shirin fim? Cewar Nene. Mami Ikilima ta ce a littafi dai, wannan ai ya fi ƙarfin shirin fim. Ami da idanta ya cika da hawaye har wasu na zubowa ta hau masifa. Da alama ba ka yi bincike ba kamun ka aura masa yarinyar nan. Mahaifiyarta aikin gida take yi fa. Ni ba zan iya karɓar ta a matsayin surika ba. Ba zan iya nuna wa duniya yarinyar nan a matsayin matar kaftin ba. Dadi ya naɗe babbar rigarsa. Kin gani Turai? Ba a ɗaura auren yarinyar nan da Jamal ba, sai da nema mahaifinta alƙawarin zai riƙe ‘yarsa da mutunci da amana. Kuma a matsayinki na matata, idan biki taya ni cika wannan alƙawarin ba, to bai kamata ki barar da shi ba. Kar ki zuga kanki da yawa ki ƙone kanki ta hanyar haramta abin da Allah ya halatta. Hargaginki da kuma kumfar bakinki ba zai saka Jamal ya saki yarinyar nan ba. Domin ban je na auro masa yarinyar mutane saboda ya zubar min da mutunci ba. Ina ce Alhaji Haruna ma yana da kalan nasa rufin asirin. Idan kuma kin raina arzikin gidansu ne, yanzu ai ɗanki take aure, ki mai da ita biliyoniya. Wayyo Allah na! Wannan wani irin abun kunya ne, abun baƙin ciki. Kenan duk abin da Jamal yake so, sai mu biye masa ma'aikata, ko da halaka ne ko? Yarinyar da kare da mage duk suka gama ganin tsiraicinta, ita za mu sa hannu biyu mu karɓa a matsayin surika? Wannan kuma ɗanki kike ciwo mutunci a gaban familinsa. Ina jiya miki tsoron ranar da zaki nadamar nuna son zuciya fiye da abin da ɗanki yake so. Ki shirya da wuri, ƙarfe 5 jirgi na zai tashi. Dadi na kaiwa na ya kaɓe babbar riga sai ya fice daga falon. Hajiya Turai ta kalli Nene da kowa da ke falon tana kuka. Nene, kina gani ko? Babu wanda zai ce komai? Ni kaɗai za a bari da faɗan nan? Hajiya Turai, me kike so mu ce? Aure an riga an ɗaura. Sakawa za mu kaftin ya sake ta? Ko kuma mijinki za mu rufe da faɗa? Kowa a nan ya yi mamaki. Amma abin da ƙaddara ta aiko, dole mu karɓa mu zuba ido, mu ga abin da Allah zai yi a gaba. Cewar Alhaji Munzali, kamin ya miƙe tsaye ya fice daga fala. Alhaji Sadiq ne kaɗai ya lallaɓa ta. Ki yi haƙuri Hajiya Turai, ki bi abin da ɗanki yake so. Ki zuba ido. Ba fata muke ba, amma idan akwai illa a cikin al'amarin nan gaba za su gani, kuma za su gane sun aikata kuskure. Jamal dai shi yake auren yarinyar nan, shi ya ji zai iya ɗaukar komai da ya shafe ta. To ke me naki a ciki? Ki yi haƙuri a matsayinki na uwa, ki.
Ki danne duk wani abin da kike ji dan Allah. Ba zan iya ba, Alhaji Sadiq. Injiniya ya nuna min bani da muhimmanci a rayuwarsa da ta ɗansa. Shi yasa bai duba shawarata ko ra'ayina ba, ya aikata duk abin da ya aikata. Ta fice daga falon tana kuka. Hajiyar Maru, wacce ta kasance abokiyar zaman Nene, ta bi bayanta tare da Momi Ikilima. Alhaji Sadiq ya dafa kafaɗar kaftin, ya ce, ka ɗauko wani aiki mai nauyi, Jamal. Idan baka yi haƙuri ka kai zuciya nesa ba, ba za ka iya ƙarasa ba. Ka ba wa kowa haƙƙinsa, matarka da mahaifiyarka. Allah ya ba da zaman lafiya, ya haɗa kanku. Ficewa suka yi daga falon, sai ya rage daga kaftin sai ne na a falon. Har jikokin ne na ‘yan matan da ƙanana, duk babu ko ɗaya. Ka yi haƙuri, Jamal. Kowa ce zai iya sai an gwada a ga ko zai iya ɗin. Saboda haka ka sa haƙuri a zuciyar. Sai kuma ta saki baki tana kallon ikon Allah, ba tare da ta ƙarasa magana ba. Gira kaftin yake ɗaga mata, ya sumbaci goro da dabinan da daɗi ya bashi, sannan ya zuba sa aljihu, ya buɗe babbar rigarsa yana nufar inda take yana rawa. Nena ta riƙe baki. A a a a a, ja'irin yaro, wato ni ka raina ko? Kake min rawa, me yasa baka yi a gaban iyayenka ba? Su ai iyayena ne, ke kuma kakata ce, my first wife, my kalbi, tsohon makiri. Amma tsaye kai a gabansu ba wani murna, ba komai, kamar wanda aka yi wa auren dole. Ashe kana so? Ya ƙyalƙyale da dariya, ya sumbaci kumatunta. Ne na godiya nake da kika haifo gwarzon namiji kamar daɗi. Ba dan shi ba da yanzu na rasa yarinyar nan. Nena ta kai masa duka a fuska. Ja'irin yaro, amma kai da gaske baka ganin illa abin da yarinyar nan ta yi? Bata aikata ba, share aka yi mata. Kuma asiri zai tona nan ba da jimawa ba. Kowa baya wuce ƙaddararsa. Hakan zai iya faruwa da ni ko da wani a cikin jikokinki. Wallahi share aka mata saboda a lalata mata suna. Haka ne, abin kan babu daɗin ji babu daɗin faɗi, amma na tausaya mata matuƙa. Kaftin ya ɗaga hannayensa sama, fararen haƙwaransa a bayyane, ya yi ma Allah godiya. Allah ka bani ikon kyautata yarinyar nan da ɗaukan nauyinta yadda ya dace. Ka bani ikon faranta mata. Ka taimaka min gurin tarbiyyarta da na yaran da za mu haifa Allah. Ya Allah ka karkato da zuciyar mahaifiyata da hankalinta, ta fahimce ni kuma ta so abin da nake so. Allah ya ba mu zama lafiya, ya kawar mana da shaiɗan da mahasada a wannan aure. Amin, Nena ta amsa masa tana kallonsa cike da burgewa. Kana da hankali matuƙa Jamal, ba dan kana jikana ba, haƙiƙa wannan yarinya ta yi dacen miji. Matuƙar ba za ta fusata ka ba, to za ku zauna lafiya da ita. Insha Allahu ne. Ya ƙara taka mata rawar. Sai a lokacin yake jin wani irin farin ciki da bai san a muhallin da zai aje shi ba. A lokacin ne wani shauƙin auren da annashuwa da zumuɗi suka same shi. Hanya da ɗakinsa yake nufa, yana tafe yana gyara babbar riga. Abanka da wanda bai saba sa manyan kaya irin wannan ba. A gaban madubi ya zauna yana shafa fuskarsa. Ya ɗauki ragowar turaren ya feshe a jikinsa. Wani irin yanayi yake jin kansa da bai taɓa samun kansa a ciki ba. Yanayi ne daban da yake zuwa sau ɗaya a rayuwar kowane saurayi da budurwa. Yanayin da kan canza yanayin ango da amarya tun daga yanayin gari har zuwa na halitta da mu'amala da kuma na iskar da aka shaƙa. Hoton da ya ɗauka na Huriya ya kamo a wayarsa yana ta kallo, yana shafa sikirin ɗin da hannunsa. You are the only thing I want to touch. Kin kawo ni a wata duniya da ban yi mafarkin zuwanta a kusa ba. Kin haska min abubuwa da yawa da duhun watan soyayyarki bai taɓa bari na gani ba. Zan baki kyautar duniya da ke cike da haske da farin ciki. Sai na dawo miki da abubuwan da kika rasa. Baƙin cikin da kike ciki, zan maye miki gurbinsa da farin ciki. Zan canza shafin rayuwarki har ki manta da damuwar baya. Za ki gode wa Allah ki alfahari da ya baki ni a matsayin miji. Ƙuratul Ain. Ya sumbaci hoton, sannan ya ɗora shi a ƙirjinsa ya rungume, ya limshe ido yana numfashi. A zuciyarsa yake ayyana Huriya a tsaye a gabansa, tana kallonsa da murmushi a fuskarta, da fararen tufafi sanye a jikinta. Ya, yayana. Ya ji yana fitowa a tsakanin leɓenta mai taushi, tana motsa harshenta a hankali. Mm? Ya buɗe ido yana amsawa. A nan ne ya gane imagination yake ba ya gaskiya ba. Ya yi murmushi mai sauti, ya cije bakinsa ya mai da idonsa ya rufe, yana jin kamar a ce yana da damar ganin Huriya a yanzu. Hajiya Kaltume. Huriya fa kace Yasir, ko dai zolaya ta kake yi? Ta ya zan zolaye ki Hajiya? Ga abin da yake zahiri, goro da dabino suna waje. Idan baki yarda ba ki tambayi Abba ki ji. Hajiya Kaltuma ta juya ta kalli Kairi da ke kallon sarƙar kamar wadda ta yi arba da wani abin tashin hankali.
Da wannan sarƙa aka biya sadakin Huriya? Wane ne? Bai san abin da yake yawo a gari ba ne yaya? Ba za su rasa sani ba, wataƙila ma shine dalilin da yasa suka zo neman aurenta yanzu. Kuma zai iya yiwuwa ba su sani ba. Ko ma dai menene, an riga an ɗaura aure. Fatan mu dai Allah ya bada zaman lafiya. Ya ƙarasa yana ɗauko wayarsa daga aljihu, ya amsa kiran Abba. Hello Abba. Eh, tana hannuna. Ok, ga nan zuwa. Ya miƙe tsaye ya rufe sarƙa. Abba ne ke kirana, ya ce ma a kawo masa sarƙa. Ya nufi ƙofa. Hajiya da kai da suka bi shi da kallo kamar wasu ƙauyawa. Hajiya Kaltuma ta kalli Kairi. Anya Nafisa ta sani kuwa? Sadaki da sarƙar zinari? Abin da ya kamar hankali ba zai ɗauka ba Hajiya. Duk wannan cece kucen da ake akan Huriya, a ce wani ya zo ya aure ta a rana ɗaya, kuma ya biya sadaki mai yawa haka? To ni ma dai mamakin abin nake. Abin da ya kamar a mafarki. Kuma wallahi idan wanda nake zargi ne ɗan Alhaji Turaki, Huriya ta warke Hajiya. Kin san ƴan uwan momi babu talaka, balle kuma AA Turaki. Shin waye bai san ubansa ba a ƙasar nan? Wai ko mafarki nake dai? Ta mari kanta ta ɓarin dama, ta koma hagu ta mari kanta. Ta murza idanta ta haɗiye yawo. Kuma fa ta makance, amma ya yadda zai aure ta. Ko dai asiri aka masa? Hajiya Kaltuma ta miƙe tsaye, ta ɗauki ɗan kwalinta a hannu ta nufi sama. Gurin da ta aje wayarta ta je ta ɗauka, ta kira namba Hajiya Fati. Salamu alaikum. Ba sai na amsa sallama ki ba, balle gaisuwa. Hajiya Fati, duniyar nan fa tana shirin rikice min. Wai ashe motocin da kika gani ɗazun nan sun shigo ɓangaren Nafisa, neman auren Huriya aka zo? Huriya ko dai na mura? Huriya dai da kika sani, ‘yar wajen Iyami. Kuma Alhaji ya ba su. Ke ba su bar gidan nan ba ma sai da aka ɗaura auren. Ina na taɓa jin abu haka? A ba da aure kuma a ɗaura a take? Anya mutanen ƙwarai ne kuwa? Ko da yake, mahaifinta na neman a raba shi da abin kunya, ai dole ya amince. Ba auren ne abin mamaki ba, wanda ta aura ne da kuma wanda ya zo neman auren su ne abin mamaki. To, wataƙila ɗan yankan kai ne ko kuma ɗan fashi, don su ne kaɗai za su iya rufe ido su auri yarinya kamar Huriya yanzu. Ganin manyan motoci ba shi ke nuna mai daraja za ta aura ba. Wataƙila ma ba zai wuce ɗan sharar gidan masu arziki ba, ya wakilta mai gidansa nema masa aurenta. Alhaji Aliyu Turaki ne Hajiya Fati, yayan Nafisa, shi ya zo neman aurenta. Oh, to, wataƙila yaron gidansa ne ya makara, ko kuma ubanta ya nemo mai raba shi da abin kunya a yi haɗaka. Kewa ya sani ma ko tsoho ne za a haɗa ta da shi, saboda su ba sa kunya auren kowace irin mace, sugar daddies ɗin nan da kike gani. Wannan saurayi ne sabo dal a cikin kwali. Ɗan Alhaji Aliyu Turaki ne wanda yake zuwa gurin Nafisa. In ƙare miki zance, da zinara aka yi sadakinta, naira na gugan naira har naira miliyan 50. Hajiya Fati ta amsa da ƙarfi. Ke Hajiya Kaltume, Huriyar? Har kin sa ciki na ya murɗa. Ai ni fitsari ne ma ya kubce min. ‘Yar Iyami? Sauran yaran gida ba a musu ba, sai ita da duniya ta gama wulaƙantawa? Zama bai ganna ba Hajiya Fati. Wannan yaƙin ba na uwar Huriya kaɗai ba ne, har da Huriya. Wallahi ba zan yarda tafi ‘'ya'yana more rayuwa ba. Baya ga dukkanin abin da uwarta ta min, ta aure min miji, ta zo ta miƙe ƙafa a gidana, yanzu kuma ta tafi, ‘'yarta za ta taka naira har ma tafi ubanta? Uwarta ta mallake min miji ta yi yadda take so, ita kuma yanzu ta take mu, ta koma ƙarƙashin inuwar da sai dai mu ɗaga kai mu nuna ta? Ke ni fa wannan abu ma mamaki yake bani. Anya zuri'arsu suna barin namiji haka kuwa? Idan yaron bai da hankali kuma iyayensa sai su yarda? Ko dai ba yaron ƙwarai ba ne? Kaftin ne fa na soja. Nafisa ma jinsa take balle kuma iyayensa. Kuma ko bayan haka idan ta aure shi ai ta take. Nan gaba sai a fara lissafi da ita a cikin yara ƙanana masu arziki. Hajiya Fati, ba na son Iyami, ba na son zuri'arta. Don haka ba na fatan wani abin farin ciki ya same su. To yanzu me abin yi? Abin yi ki shirya gobe, gidanki zan zo ne karin kumallo, mu kama hanyar ƙauyen nan mu je mu samu malamin nan, gara mu je da kanmu. Idan bai fara aiki ba, to ya tada. Idan kuma ya riga ya fara, a ƙara fetur hayaƙi, ya balbale ko ina, a rikita Iyamu da iyalanta, a karkato da hankalin mijina gare ni. Amma fa ina tsoron ƙauyen na Hajiya Kaltume. Kin san fa irin wahalar da muka sha a wancan karan. Musamman ma ni da ƙananan yara suka haikewa har da guzuri na yau. Ko dai aike za mu yi. Wannan zuwa da kai ne ya fi aike. Yadda hankali na yake a tashe, idan ban je garin nan na yi magana da malamin nan ba na hura masa wuta, ba zan samu salama ba. Duk wani tsoro ya kau min a yanzu. Ai sahun giwa ya zarce na raƙumi.
Idan ma ke ba za ki je ba, ni zan shirya in tafi. A'a, ba zan bari ki tafi ke kaɗai ba. Idan kin zo sai mu tafi tare. Sai na shigo. Ta katse wayar tana ɗaga zaninta, ta duba fitsarin da ke bin ƙafarta har lokacin marata ta kasa riƙe su. Dole, wannan tashin hankali da me ya kama? Ina ga iyamu ta dawo gidan nan, kuma ita ta auri mai kuɗi. 10 ta haɗu da 20. Rayuwa ta sami kenan. Ta jefar da wayar akan gado. Ba zan taɓa bari ba. Ba za a mare ni a tsinka min jaka ba. To ai dama mai rabon shan duka, bari ba ta magani. Lallai fa, Hajiya Kaltuma kina da aiki. Hasada da kike wa iyamu dama kullum ita take ƙara ɗaga ta, amma kuma har yanzu baki san annabi ya faku ba. To, ga hanyar ƙauyen na ai. Kun je da, kun ga abin da kuka tara. Yanzu ma hanya a buɗe take. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.